Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan halitta, mai kowa mai komai, wadda ya kamu wannan rana ta sallan Idi babba. Yau din muna 16 ga watan Zilhajji, hijira 1445. Yau din kuma ya dace da 16 shi ma ga watan 6, miladiya 2024. Alhamdulillahi, ɗan uwa musulmai, jiya aka yi hawan Arfa, mu kuma yau muke gabatar da sallan Idi ta babbar sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ladadakin da Allah yake ba wa bayinsa don sun gabatar da wannan sallah ta lahiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ladan waɗannan ibada. Kuskure da za mu samu ciki, muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana. ‘Yan uwa musulmai, kafin a ce wani abu, nake son fara da gabatar da ɗan nasiha ga abun da ya shafi tarbiyyar ɗan adam ko tarbiyyar matasan musulmai. Kafin nan mu zo mu ɗan yi jawabi ga abin da ya shafi lahiya da yadda ake yin ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa mana baki ɗaya. Dan uwa musulmai, Allah madaukakin sarki ya ba da umarni mu tarbiyyantar da iyalanmu, mu tarbiyyantar da matasanmu, kar mu bar matasanmu a gurɓace. Idan muka bar matasanmu da 'ya'yanmu a gurɓace, to addini ma ba za ta yi daidai ba. Sai ga ɗan musulmi ma ya dawo yana kashe musulmi. Kaga ɗan mai sallah ya zo yana kashe ni. Jama'a, tarbiyya ta yi kenan? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba a kawo mu don wasa a nan duniya ba. Afa hasibtum anna khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Allah madaukakin sarki ya ce, dan Allah ku zato kuke an halice ku da kawai duniyar nan, Allah ya kawo ku ya ije ku cikin gidan duniya don wasa kawai, ku ta wargi, ku ta yin abin da kuka ga dama. Musamman matasan mu, sai ga mutum ya je ya ini ma a gidan bal malam, ya yi wasa, ya gama daga gidan bol, sai ya zo majalisa ya zauna, ya yi ta taɗin bol ɗin nan da ya je kalla a can. An wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, mai namba kaza shine ya sha bal kaza, ya yi ta wasa. In ya tashi daga wurin, ya ɗauka ya je gidan fati ya yi ta yi. A je a ce kauyawa dai, a je a gidan wane dai, a ta yin abin da aka ga dama. To Allah ya ce, a fahasibtum anna khalaqnakum abasan, kuna zaton cewa mun kawo ku ne kawai ku yi ta wasa, ku duk abin da kuka na wargi ku ta yi, wa annakum ilaina la turja'un, akan cewa kuna zaton ba za ku koma zuwa gurin Allah ba? Zai yi jama'a? Babu. Jama'a, duk musulmai matasan mu, Allah bai kawo mu don wasa ba. Yan mata, matasa, Allah bai kawo kowa a duniya don wasa ba. Sossofi ma wanda suka yi girma, Allah bai kawo mu don wasa ba. Allah ya kawo mu ne don mu sai mu bauta masa da gaskiya, wahdahu la sharika lahu. Wannan bauta babu wani abin da za a haɗa shi da wani, a haɗa Allah da shi wajen bauta. Allah ya kawo su ne mu tsaye tsayuwar daka mu bauta masa, babu wasa. A matsayinka na uba, kar ka zama daga cikin waɗanda za su ƙara wa 'ya'ya hanyar lalacewa, ba ka damuwa da tarbiyyar 'ya'yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum khata'un, yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Duk wanda aka bashi 'ya'ya, Allah ya ce to ka tuna dukkanmu nan abin kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi game da kiwon da aka baka.
Kana da mutane a gidanka, akwai 'ya'ya maza da mata, akwai iyalanka, to ka tabbatar cewa ka doka da hanyoyin da za ka yi tarbiyyantar da su ta yadda ya dace. Kamar yau mu kawai wi vaga icen ko za ta ba vaga da maka. A'a. A shinge na ina baya kina ta bulma shinge na. Ko kulba ka faga na barno num ki zonga. Ko ba ka ba? To num ma ni ma shinge ba wantana. Ka mun num ba wa le mi ran ka kira ka to ya num boka. Mu mwata mu ga num mo gaishe. Mu pa ba ka ta ko kulba ma wannan ba. Ba wala nan na pambe. Ko ba ka ba? Kulba ma wannan ba wala nan nan. Yan gala ku yan mu ga manta. Kai bari na misali ai. O Sardauna ko Tafawa Balewa ko da ko Azikiwe ko Nnamdi Azikiwe ko Awolowo. Malam, waɗannan mutane kai a wani gabanza za su je suna aikin gidan bal kullum, su je gidan bal suna kallon bal, su dawo suna hirar bal. Wallahi da ba su karɓo mana 'yancin ƙasar nan da muke ciki a yanzu. Kuma dukkan su ka dube su, wallahi ba babban mutum a cikin su can da suka yi wancan aiki. Duk matasa ne. A sai ka ga idan akwai matasa a cikin addini kuka gyara suka tsare, wallahi addini ba zai faɗi. Idan akwai matasa addini, addini ba zai faɗi ba. Amma aka ce addini ba matasa, to addini ya ruguje. Kwata-kwata aka ce lokacin da su Tafawa Balewa suka karɓo mulkin ƙasar nan, babba daga cikinsu shine ana zaton kamar, me sunansa, wannan Tafawa Balewa ma ana masa zaton cewa shekarunsa 36 ko 37 a lokacin. Ɗan uwa musulmai, a babin tarbiyya ba mu yi kowanne daga ciki ba a ƙasar nan yanzu. Mun watsar da tarbiyyarmu, mu ga yadda 'ya'yanmu suke. Su ne masu shan wiwi, su ne masu shan totolin, su ne masu je su ɗaga mutane hankali, su ne masu hana mutane zaman lafiya. In mutum sai a Pilgani sai ya tashi ya je hana mutane kamar a cikin garin Langtang zaman lafiya, kan ya tarwatsar da su mutum ɗaya. Saboda bai shafi tarbiyya ba, bai shafi hankali ba. To wannan irin rayuwa da muke ciki a yanzu akwai damuwa. Wallahi sai mun dage mun gyara tarbiyyar 'ya'yanmu. Ku ga yadda ƙasar da muke zaune a ciki. Pilgani kama ana son a ce wata rana ma ba musulmi ko ɗaya. In kuka duba da gaskiya, ana son a ce ba ma wanda ake kiransa musulmi a gari. To malam, yanzu ba mu dage ba, ya za mu yi? In aka ji sossofinmu, kun ga abin da ya faru kwanakin bayan nan da ake jawabi. Ko ba haka ba? Dan uwa musulmi ya kwanta ba da lafiya ba. Aka je aka yi shela cewa ya ce ya canja daga musulmi ya koma wani daban. Jama'a, wannan kaga tarbiyyar nan ba bai yi ba. Bai yi ba. Jama'a, mu sai mu dage da bauta wa Allah akan yadda ya kamata. Yanzu da Allah aka ce yaranka musulmai, matanka musulmai, kai musulmi, haulanka musulmi, akwai wanda zai maka wani irin magana? Zai kawo maka wani magana ka kwanta baka lafiya ya ce wai ka karɓi Yesu? Jama'a, ku ji wannan irin magana. Magana akwai daɗin ji kuwa? Wai an furta wa musulmi da ya shekara fiye da shekaru 30, fiye da 40, fiye da 50, yana nan yana zuba bauta wa Allah a masallaci. Sai a 'yan kwanaki kaɗan wanda ba su fi 10 ba, ya kwanta ba da lafiya, waɗansu asararrun mutane sun zo sun ce wai ya zama, wai ya dawo, ya ce ya dawo Kirista. Alhali hankalinsa ya goce, da aka kai shi asibiti ya samu hankali, za ka ce ina? Ya ce ba haka ba. Ba wanda ya ce masa ya ce shi ya zama Kirista ba. Jama'a musulmai, sai mun dage fa. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa Alƙur'ani yana cewa ku waɗanda kuka yi imani, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ai, ya ce, ku waɗanda kuka yi imani, kun ce Allah shine Ubangijinku, to qu anfusakum, na farko ka kare kanka, ka kare kanka, wa ahlikum, da iyalanku, naran, ga wata wuta.
Menene makamacin wancan wuta? Allah ya ce mutane da duwatsu. Kamar kiraren za a hura wuta da shi shine mutane da duwatsu. Kuma yana nan wutan yana nan yana jira. Eh, wutan ba yana nan yana jira. Wa kuduha nasu wal hijara. Sannan wutan kuma ba Allah bai bar da haka ba, akwai masu mata hidima, masu tsayar da alaiha. Sai ce akwai alaiha mala'ikatun gilazun, akwai mala'iku masu kauri, shidadun, ga su da ƙarfi. Kamar a ce fadan Sarkin Gani ne, kaga a fadan Sarkin Gani aji a samu akwai police a wajen, akwai civil defense, akwai kaza, akwai kaza. Sai ka ce kawai za ka je ka shiga fadan ka yi abin da ka ga dama, za su barka kuwa? Ba zai yiwu ba. Domin ka je cikin fadan akwai tsare-tsare da ya kamata ka bi kafin a baka doka ka ga sarki. Sai ka tashi da taurin kai ka ce duk abin da aka je ka ga dama kawai ka shiga, ba sauraron kowa, ba kaza, ba tunanin, kawai ka je ka shiga ka ga wani. Kaga zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Haka wuta ma kenan, kun ji wutan ma Allah ya ce akan wutan akwai masu tsaronta. Alaiha mala'ikatun gilazun shidad la ya'suna Allah, waɗannan ba su taɓa saba wa Allah ba. Su waɗannan mala'iku ba su taɓa saba wa Allah ba. Gilazun shidadin, ga su da tsananin ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata duk abin da Allah ya ce su yi da ɗan adam za su yi da shi. Allah ya ce su turmuze ka, su naɗe ka su jefa cikin wutan, ba abin da ya dame su, kawai za su naɗe ka su jefa ne. Saboda ka saba wa aikin da Allah madaukakin sarki ce kai don ka kare kanka daga wancan wuta. To malam, iyayenmu yanzu ku gama ko da uban da yake da sana'a ya koya wa yaronsa sana'a ma don ya tsare shi daga fadawa barna ma ba zai koya masa ba. Yana je gona, yaron yana zaune a tasha yana ta surutun banza da wofi. Kaga bai koya masa tarbiyya ba. Mako kana je gona ka sa shi ku tafi gona tare. Ina yake samun tuwo ya ci? Baban yana da fatanya a gona, yana ta surutu a tasha. Yaushe kake son ɗan ya zama mutumin kirki? Yaushe kake son ɗanka ya zama mutumin kirki? Kana je gona yana tasha yana surutu. Ka saba ka ya iya kashe kuɗi. Ya tashi ya fara zuwa tasha yana zama, ya fara ganin 'yan mata. Shekarunsa yana ƙaruwa, ya fara ganin 'yan mata. Ka san dole ai budurwa sai da kuɗi ake neman ta ko? Sai ya je ya fara kashe kuɗi wa budurwa, kuma gashi bai da hanyar da zai samu kuɗi. Ba zai je nome masara ya samu buhu biyu ko uku, ya ɗauka ya je sayar kafin ya samu kuɗi, yana je yana kashe wa 'yan matan ba. Kaga shi kenan, an jima zai ga 'yan awakin anguwa ɗin nan shine zai fara zaman wanda yake bige su. Kaga ina tarbiyyar jama'a? Tarbiyya fara lalacewa. Duk mutumin da ya bar hanyar Allah ya fara yin abin da ya ga dama a anguwa, to kaga wannan ya bar tarbiyya mai kyau. To iyaye ma suna daga cikin waɗanda suke kara lalata 'ya'ya, wanda ba za su nuna musu sana'a ba. Ko da sana'an gona ce kake, ka nuna ma ɗanka. Ko da sana'an kera ne, ka nuna ma ɗanka. Sana'an goyin ne kake, ai da yake sana'an ka je ka tara kuɗi har ka je ka aure mahaifiyarsa. Kuma gaba in noma kake, da ainihin sana'an noman ne ka tara kuɗi ka je ka biya sadakin mahaifiyarsa. To ya za ka ji kunyan koya masa yadda zai yi noma? Kaga ai noma ma babban sana'a ne, bai kamata ma ce ka ji kunyan yadda za ka koya masa yadda zai yi noma ba. Da haka 'yan uwa musulmai, a babin tarbiyya, musamman a wannan gari namu na Filgani da muke ciki, a babin tarbiyya abu ne wanda yake shine na farko wanda yake da kolin rayuwa. Ka koya ɗanka yadda zai bauta wa Allah da gaskiya. Ka koya Allah zai san gyaran ɗan, da zai san muhimmancin ubangijinsa. Kaga idan ya san yadda zai bauta wa Allah, ya san muhimmancin ubangijinsa, to zai wahala bai bauɗe. Amma ba ka koya masa sanin Allah ba, ba ka koya masa sanin tauhidi ba, bauɗewansa abu ne mai sauƙi. Ba ruwansa da abin da kake, abin da ya tashi ya gani ne kawai shikenan sai ka ci. Ya tashi ya ga ana yin abin da aka dama a gari, sai zai faɗi. Ga masu addinai daban-daban yanzu suke kururta addinai daban-daban. To kaga musulunci ya koya mana yadda za mu tarbiyya tun farko. Allah bai ce ya kawo mu duniya mu zauna don wasa ba. A abin da na fara faɗa kenan, ba a kawo ka don wasa ba. Sannan ka tuna cewa za ka koma zuwa gurin Allah. Da haka a babin tarbiyya, matasa in ba su nan a cikin addini, to addini ya dawo baya. Sannan matasa kuma idan kuna nan, to ku dage da aikin addini.
Ba wani a cikin addini ko matasa kuna na can baya ba. A'a, irin wannan aikin media da ake ɗaukawa a ce kuna nan, aikin wa'azin matasa kuna nan, sharar masallaci kuna nan. Sai garin juma'a matashi ba zai iya taso ya zo ce zai share masallaci ba, yana jiran tsoffi ne zo share masallaci wai zauna a ciki. Bai dace ba, hakan bai yi ba. Kai menene aikinka a matsayinka na matashi? Wata mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mai sharar masallaci. Da ta mutu, annabi bai sani ba, kuma haka ma sai ya zo masallaci wani rana ya ce, ina matan nan mai yawan shara a masallacin nan? Aka ce, ai ya Rasulullah, ya tara su. Ya dinga faɗa, ya ce me yasa ba ga ba? A kai shi je duba kabarinta. Aka kai shi je duba kabarinta, ya mata addu'o'i. A sai kaga sharar masallaci yana da wani muhimmiyar matsaya a musulunci. Amma sai ga matashi shi dan gaye ne, ba zai iya zo ya share masallaci ba saboda me? Shi gaye ne, kuma bai san iya ladan da yake mitin a gurin nan ba. Jama'a, cikin share masallaci ma akwai samun lada mai yawa. Da haka mu dage sannan za mu zo masallaci mu shara a matsayin na matasa, mu share masallaci, da yana da muhimmancin rayuwa, yana da muhimmancin lada. To yau jama'a musulmai, wannan babi ta tarbiyya, Allah madaukakin sarki ya sa tunda muka ga mun taso waɗanda suka riƙe wannan addini tun daga farkonta, kama daga annabawa da su Allah madaukakin sarki ya ba su wannan addini a hannunsu, suka karantar da wannan addini. Dukkan yawancin matasa abin nan annaba za ka samu dukkan su matasa ne, dukkan su matasa ne, ba wani tsoho a cikinsu. Sannan sahabbai da suka zo suka biyo bayansu, kamar irin su Umar, su Abubakar, su Aliyu bin Abi Talib, dukkan waɗannan matasa ne. Da haka ‘yan uwa musulmai, idan aka ce babu matasa a musulunci, to gaskiya addini ya ci gaba, ya ci baya. Sannan idan aka ce in ma matasan suna nan suka gurɓata, to addini ya dawo baya. Da haka ‘yan uwa musulmai, mu dage da sanin muhimmancin aikin matasa ko tarbiyyantar da matasa a addinin musulunci. Wallahi zai ba mu taimako wajen haɓaka addini da daraja. Za ka samu gidanka ma zai daraja, gidanka zai samu ɗaukaka, gidanka zai samu muhimmanci. Yaro ba karatun addini, yaro ba karatun boko, ya zai zama mutumin kirki jama'a? Zai wahala. Ka koya masa zai san addini, ka koya masa ya san duniya. Yanzu wasu matasan gashi a gida yana da tarbiyya mai kyau, amma ya je can gidan boko ba ya yi nisa, ya je babban makaranta, high level ko university, sai ga ya zama wani irin kala. Saboda me? Bai shaƙi tarbiyya ta addini ba. Amma duk wanda ya shaƙi tarbiyyar addini, ya shafi tarbiyyar boko, ya haɗa su guda, sai ga ya samu makaranta mai daraja, mai kima. Yanzu matasa abin nan wanda suke fitan siyasa, muke musu bangar siyasa nan, su suna da kunne guda 10 ne? Kan nasu guda 20 ne? Babu. Kawai ka tashi ka yi karatu, ka tashi a matsayin ka na uba ka koya ɗanka karatu, ka nuna masa muhimmancin sanin ilimin addini, shi kenan zai tashi ya zama mutumin kirki a cikin jama'a. Masu mana wa'azin nan sun je sun ɗauko abin daga gaban Allah suka je suka ɗauka ne? Babu. Sun je sun koya. Su kansilolinmu da su waye dukkan, ai dukkan mutane na anguwa da muka san su yau da kullum, amma saboda sun koya sun zama mutanen kirki. To in kana saka zama
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
المنتصرين.
Kuma bai samu masu taimako ba, balantana taimaka masa. Shi bai iya taimaka wa kansa ba, balantana taimake shi. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. To ba Karuna kawai ba, kasa ta sha kama mutane. Akwai wanda annabin Allah Isa alaihi salatu wassalamu yayi wa annabi Isa yaudara. Annabi Isa suna tafiya, ya ba shi gurasa, ya ce ka riƙe mana in yunwa ta same mu wuci. Annabi Isa da ya kewaya sai ya cinye gurasan ɗaya.
An zo za a ci gurasa, annabi sai ce kama da gurasa mu, sai ya ga guda biyu, na ce ina ɗaya? Ya ce to ba sai da kai ca wala ko kai ka ce wala ba shi ya ci ba. Ka fara gaskiya, ce Allah ba shi ne ya ci ba. Annabi sai ce to wanda ya ci gurasan nan asirin shi zai tonu. Suna zuwa, suna zuwa, sai suka tadda ainihin yunwa ta kama su. Annabi sai samu makiyayi ya ce ba Allah ka taimake mu da rago ɗaya za mu ci abinci, yunwa ta kama mu. Sai makiyayi ya ce kama rago, ya ba annabi sa suka yanka ya gasa aka ci, yana buga fata rago ta tashi ta koma garki. Da suka yi gaba sai aka tadda kogi ya kawo wani ƙwarmin ƙwari. Annabi Isa ya adda ya tsallaka, shi kuma na zuwa sai sun duba sai ruwa, sai annabi Isa sa ya kama ya ce kai kashi gurasan ne, ya ce Allah ba shi ba ne. A ce kai da kashi, ya ce Allah ba shi ba ne, to muje. Ƙarshe ana tafiya sai ana kaje mararrabar hanya, sai aka samu tarin zinari kashi uku. Tarin zinari kuma nan za su rabu da annabi Isa, shi zai nasu hanya, annabi zai nasu hanya. Ya ce to bawa Allah gashi Allah mana alheri, masa mataimako, arziki kusa. Ya ce kwashe wannan kashin naka ne, ni kuma annabin Allah Isa ga nawa kashi. Da wanda ya ci gurasan nan yana kusa, da sai ya kwashe kashi ɗayan nan nasa kenan, sai ya ce ni ne na shi. Yau shi da ya ci, kai da kashi, ya ce shi da ya ci. Kaga ɗan duniya kenan, wai shi ya ci. Sai annabi sai ce to da nawan da nakan da wancan duka kwashi. Yana kwashewa sai kasa ta kama shi, shi ma yana nan yana sauka a ƙasa sai da Allah kasa umarni ta haura da shi. Saboda haka duk wani mai taɓargaza an yi uban ubansa a baya bai kai wa labari ba. Duk wani shaiɗanin mazinaci ko mashayin giya kai ko kokon burkutu ne shi, wala an yi wanda ya fi shi sha, kuma Allah mu duna ta maganinsa. Baratana musibar giya tana kashe zuciya, tana kashe hanta, tana sa kumburi. Mai mashayin giya baya mutuwa cikin mutunci. Mazinanci zina musibarsa ba za a kare zina musiba ce ba sai kiyama ta yi. Yadda muke taron nan duk duniya haka mala'ika zai riƙe mazinanci, ya riƙe mata a dama a hagu, ya riƙe namijin a dama, ya ce kun ga wani ranar kaza ga wata kaza ga lokaci kaza ya yi zina da wacce a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, sai an ƙirga duk zinar da ya yi. Nan ma a ce gata ta yi zina da wata, sai a kumbura farjinta, dutsen wasa ya kasa, sai Allah ya fasar da farjin ya fashe yadda kasan jinin kaɗan kankare mugunya da jini warinsa, sai a ji jahannama na kara, wayo Allah, wayo Allah. Sai Allah ce ku je ku tambayi mala'ika ni wato wanda yake tsaron jahannama Malik, me ya faru jahannama ne? Sai jahannama ta ce wari ne ya dame ta, bata san laifin da ta yi wa Allah ba. Allah ce warin farjin mazinanciya ce. Sai maza a sa gate a tsare, sai mala'ika ya sa wannan marmijin da ya zina, yadda kake shan ruwa manomi ke shan ruwa a gora, haka zai sa bakinsa daidai bakin farji yana kwankwaɗan wannan magunyan yana sha da jini, sai cikinsa ya tashi ranganga, sai a ije sa shi ku kai su wuta. A minti 5 ka shekara ɗari nawa a wuta ba labari. Ina amfanin zina? Ina alkhairin zina? Irin hatsarin da ake ciki, zina da mata aure, zina da mata abokanai, cin amana. Manzo Allah ce ba za a fara tada kiyama ba, abin za a fara tsirewa duniya amana. To yau musibar da ke faruwa kenan, wanda ka amince da shi shi zai cuce ka, wanda ka yarda da shi za ku shiga gidanka, to shi zai fara cutar ka. Saboda haka wallahi duk wanda sa wannan harka a gabansa na zina ya kashe kansa, ya kashe kuma iyalansa. Sannan jama'a ga wani saƙo, kowa ya taka sansan, kowa ya zama mai tsaron gidansa. Inyamurai sun fasa 'ya'yan makudu. Duk wanda ku tambayi direbobin nan, aka ce kwanan nan wani ke ban labarin har gida ya ce malam, wani direba ne ce ka faɗa wa mutane fa a yi takasansan, yaranmu suna kashe kansu suna karɓan babura a can jihohin inyamurai sun kore su. Ya ce a wuri kaza an sauke mashin su kusa 30, a wuri kaza an sauke 60. Ya ce to yanzu rigima zai dawo a nan, can sun kore su, to yanzu sun dawo gida, to mu kowa ya kula ya taka sansan da rayuwarsa. Ya ce wallahi nan gaba nan zuwa kyamsaki sai ka yi fako kafin ka tafi.
Alhamdulillahi, Malam, Allah saka da alheri. Kuma kamar yadda muka sanar cewa dai 8:30 an haɗu a masallaci, liman ya zo za a tsaye da sallah. Ana buƙatar idan an tsayar da sallah, kowa ya tsaya ya zauna wuri inda aka yi sallah da shi saboda sauraron huɗuba. Kuma har yanzu muna tunatar.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
أكبر. الله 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 أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه، أمر بالصبر وأثنى على الصابرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وأشرف آل. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى في جميع أحوالكم، واصبروا على ما يصيبكم من البلاء، يقول الله جل شأنه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. فالإنسان في هذه الدنيا يبتلى بالشر والخير، وهو بحاجة إلى الصبر الذي يستطيع به اجتياز مواقف الامتحان. والصبر نصف الإيمان، والإيمان نصفان: نصف صبر ونصف شكر. والصبر هو حبس النفس على المكاره والطاعات، وهو ثلاثة أنواع: صبر على طاعة الله، وصبر عن معصية الله، وصبر على أقدار الله المؤلمة. إخوة الإيمان، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، صابرون محتسبون على الله. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن يعزي أخاه بمصيبة إلا كساه الله من حلل الكرامة يوم القيامة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، شاكرون لله تعالى على نعمة الإسلام والإيمان، وأن الأيام تمر بكم مرور السحاب، وأن الدنيا ليس فيها مقر وأنتم في سفر، وأن إلى ربكم المستقر. وأنتم تمر بكم هذه المواسم العظيمة التي تضاعف فيها الحسنات وتكفر فيها السيئات. ومنها هذا الموسم شهر الله ذو الحجة، جمع الله فيه من الفضائل ونوع فيه من الطاعات الجحافل ما لا يخفى إلا على أهل الغفلة والإعراض. ففي أوله العشر المبارك التي نوه الله بها في كتابه الكريم قائلا: والفجر وليال عشر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، لقد بين المفسرون بأن المراد بهذه الليالي عشر ذي الحجة، أقسم الله بها تعظيما لشأنها وتنبيها على فضلها، كما روى البخاري من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وفضلنا على الأولين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan haka ya ku ‘yan uwa, ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya mana umarni da mu ji tsoronsa, mu kiyaye dokokinsa cikin dukkan halaye da muke ciki. Kuma mu yi haƙuri akan abin da yake samun mu na jarabawa, kamar yadda Allah Maɗaukaki yake cewa, lallai za mu jarabce ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa da na ƙasa na dukiya da rayuka da ‘ya'yan itatuwa. Amma Allah ya ce, ka yi albishir wa masu haƙuri waɗanda idan musiba ta same su, sai su mayar da al'amarinsu ga Allah, sai su ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka mutum yana cikin wannan rayuwa ta duniya cikin jarabawa, ana jarabtansa da abin da yake sharri da abin da yake alkhairi, kuma yana da buƙatan ya sami haƙuri da zai sami dama ya ƙetare wuraren da ake masa jarabawan nan da shi cikin rayuwa. Kuma kamar yadda aka ce, haƙuri rabin imani ne, kuma shi imani kashi biyu ne, rabinsa haƙuri ne kuma rabinsa godiya ne ma Allah. Saboda haka abin da ake ce masa haƙuri shine daurewa da tare, wato da tare rai akan abin da ba ta so na yin da'a ma Allah da miyagun ababuwa da take gani. Saboda haka shi haƙuri an raba shi kashi uku. Akwai haƙuri akan yin da'a ma Allah, akwai kuma haƙuri akan yin saɓo wa Allah, wato mutum ya bar abin da yake na saɓo ya yi haƙuri. Kuma akwai haƙuri akan abin da Allah yake jarabtan bawansa da shi na ƙaddara, alkhairi ne ko sharrinsa. Ya ku ‘yan uwa masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku tabbata kan wannan addini na musulunci har zuwa ga mutuwarku. Kuna masu yin haƙuri, kuna masu neman ladan haƙurinku wajen Allah Maɗaukaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ba wani mai imani da zai ziyarci ɗan uwansa mai imani, ya kai masa gaskiya, ya kai masa gaisuwa ta ta'aziyya ko jajantawa game da wata musiba da ta same shi, face sai Allah ya tufatar da shi tufafi na daraja a cikin gidan aljanna. Ya ku ‘yan uwa masu imani bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku tabbata kan wannan addini na musulunci har zuwa ga lokacin da mutuwa za ta riske ku. Kuna masu godiya wa Allah akan ni'imomin da ya muku na wannan addini na musulunci da imani. Ku sani cewa ranaku yau da gobe suna wucewa, kamar yadda kuke ganin giragizai suke tafiya a sama. Kuma ku san cewa wannan duniya ba matabbata cikinta. Saboda haka gaba ɗayanmu cikin tafiya muke. Wannan tafiya kuma za ta ƙare ne zuwa ga mahaliccinmu, Ubangijinmu Allah. Ku sani cewa waɗannan kwanaki da suke wucewa masu daraja wanda shari'a ta ambata, waɗannan kwanaki guda 10 ana riɓanya muwat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, liman ya riga yanka nasa. Kenan kowa koma gidan yara da ya yanka. Liman ya riga yanka nasa. Allah ya karɓa mana.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.